Assalamu alaikum. Ƙasar Isra'ila ta yanke hukunci za ta kai hari ƙasar Iran bayan Benjamin Netanyahu ya ce yana da shirin da zai je ya sanar da Donald Trump a Amerika cewa fa zai kai hari ƙasar Iran nan ba da jimawa ba. Wayansu sun ce sabon shekarar da za a shiga, wato maybe January kenan, bai wuce satuttuka ya rage ba, za su kai hari ƙasar Iran. Inda Benjamin Netanyahu ya ce barazanar da ƙasar Iran ta musu akan cewa za ta harba ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, guda 2,000, ƙasar Isra'ila sun ce ba su ɗauki wannan barazanar da wasa ba, sun ɗauke shi da gaske fiye da barazanar ƙera makamin nukiliya, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya faɗi. Ya ce tabbas zai sanar da takwaransa na Amerika, wato Donald Trump, akan cewa ƙudurin shi na ƙoƙarin kai hari ƙasar Iran a sabon shekarar nan, wato nan da ba da jimawa ba, maybe ba zai iya wucewa sati 2 zuwa 3 ba shekaran zai ƙare. Kuma ya ce zai kai hari. Sannan kuma Tarayyar Turai sun ce sun gano akwai abin da yake faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya a ƙasar Iran, akan ƙasar Iran ta yi bayani bayan ƙasar Iran ta yanke hukunci through foreign affairs nata cewa za ta zauna da Tarayyar Turai, wato trio, ƙasan Germany, France da Ingila za su zauna akan ƙoƙarin snapback na takunkumin da ake so a sa wa ƙasar Iran akan cewa a janye musu. To, Tarayyar Turai ta ce ta gano ako through intelligence agency nata, wato wurin bayyana bayanan sirri nata, akan cewa sun gano akwai abin da yake faruwa a wani wuri a ƙasar Iran, inda ƙasar suka gano, suka ce atisaye na sojoji ne da kuma ƙoƙarin ƙera producing ɗin ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, da ƙasar Iran take ƙoƙarin yi, amma ba wani abin da yake faruwa. Inda su Tarayyar Turai ɗin suna ƙoƙarin su ƙaƙƙaba wa ƙasar Iran takunkumi wanda ƙasar Amerika ta sa wa takunkumi kwanakin baya. Idan kuka iya tunawa, tun 2015 zuwa yanzu kusan shekara 10 aka sa wa ƙasar Iran takunkumi akan ba za ta saida kayayyaki ba, sannan kuma ba za a bar ta ta sayi kayayyaki ba, ba za ta saida ba. Kuma duk wani ƙasan da ta siya kayayyaki daga ƙasar Iran, to tabbas za a sa mata takunkumi ita ma. To, kamar yadda na gaya muku, ƙasar Iran ta ƙoƙari ko ta halin yaya ta ga cewa ta mallaki ICBM missiles, wato missile mai dogon zango, wanda zai yi dogon zango kuma wanda zai ke da hatsari sosai kuma zai yi gudu cikin ƙarƙashin ƙasa, za ta ƙera shi guda 10,000, wanda ƙasan Isra'ila ta fito fili ta ce barazana ne gare su da kuma security nasu a ce ƙasan Iran tana mallake da makaman da ya fi ƙarfin sojansu ko kuma makamansu. Don haka ƙasan Isra'ila ta ce ba za ta yarda da wannan shirin da ƙasan Iran take ƙoƙarin mallakan makami da zai wuce ƙarfin ƙasan Isra'ila ba. Su kuma shugaban ƙasansu Masoud Pezeshkian, na shugaban ƙasan Iran, ya ce ba wani barazana da duniya za ta musu, cewa suna ƙera makami ne saboda su kare kansu, for self defense, ba wani abu ba. Suka ce ba yanda za a ce musu ana so a yi sulhu da su a ce su daina ƙera makami, sannan kuma wai za a yi sulhu da su. Suka ce wannan dabara ne da ake amfani da shi wurin gamawa da ƙasashen da Amerika da ƙawayenta suke so su yi, kamar yadda suka yi wa Saddam Hussein da Gaddafi. Suka ce ya daina ƙera makami, in haka za su yafe masa. Haka aka yaudari, in kuka iya tuna, aka yaudari Saddam Hussein, aka zarge shi cewa yana ƙera makamashin nukiliya, kuma an je ba a samu ba. Shi ma Gaddafi an zarge shi cewa yana, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing. An zargi Gaddafi akan cewa yana ƙera makamashin nukiliya, inda aka je aka mishi dabara ta hannun Museveni, shugaban ƙasar Uganda, akan cewa ya je ya rusa wannan makamashin nukiliya, to za a yafe mishi wannan ƙoƙarin kai mishi hari da ake yi. Bayan ya rusa kuma aka zo aka kai mishi hari, har ma aka kashe shi. To haka ma Turai suke so su yi wa ƙasan Iran, amma ba za su ci nasara ba saboda ƙasan Iran sun fi su wayo. Ƙasan Iran suka ce ba yanda za a ce suna ƙera makami saboda su kare kansu kuma a ce su daina saboda a zo a murƙushe su. Suka ce ba za su yarda da wannan ba, ko kaɗan ba za su yarda da wannan shirin da ƙasan Amerika da takwaransa suke yi ba. To.
To, kamar yadda na gaya muku cewa su ma ƙasan Amerika da Isra'ila sun shirya kai hari ƙasan Iran. Suka ce duk lokacin da suka ga motsi yana faruwa a Natanz, Fordo da Esfahan, wato cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran, suka ce to tabbas za su yi ƙoƙari su kai hari wannan cibiya ɗin, za su kai hari sosai wannan cibiya ɗin. Don haka suna nan suna shirye-shiryen kai hari wannan cibiya. Suka ce ba za su taɓa yarda ba a ce wannan ƙasashen suna mallakan makamashin nukiliya. Don haka ƙasan Iran barazana ne ga Middle Belt, that is Middle East, Gabas ta Tsakiya, a ce ƙasan Iran ta mallaki makamashi. Sun ce ba za a zauna lafiya ba. Inda su ƙasan Iran suka ce suna ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya ba don komai ba ne saboda zaman lafiya, ba wai tashin hankali ba, saboda tsaron ƙasansu, amma ba wai tashin hankali ba. Su ba sa cikin layin ƙasashe masu ƙoƙarin tashin hankali ko tada hankali. A bisani ƙasan Amerika sun kai hari wa ISIS, inda ISIS suka kashe sojojin Amerika guda biyu da matuƙin jirgi guda ɗaya a tsibirin ko kuma base na Amerika da ke Syria, inda ISIS suka kai musu hari suka kashe sojojin Amerika guda uku, sannan kuma da matuƙin jirgi guda ɗaya. Inda ya fusata Donald Trump. Donald Trump ya ce sai ya ɗau fansa, wato sai ya yi revenge. Kuma a jiya ya kai amfani da jirgi F-16, inda aka yi amfani da jirgi F-16 aka kai hari a su inda ISIS suke zaune, sannan kuma aka yi sanadiyan kashe su da yawa, mutane da yawa ISIS an kashe su, inda kuma ya ce zai ci gaba da kashe su, zai ci gaba da kashe ISIS, wato sojojin da suke kirari inda ake kiransu 'yan ta'adda. Kuma in kuka iya tunawa, su wannan ISIS ɗin ƙasan Amerika ne suka ƙirƙiro wannan ISIS ɗin saboda su kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Kuma bayan sun kifar da su sun kafa gwamnati, sai wani ƙungiya kuma suka ƙara fitowa, su ma wai su ma ISIS ne, su ma suna ƙoƙari su kifar da gwamnatin El Sharawi, wato shugaban ƙasan Siriya na yanzu kenan. Inda shugaban ƙasan Siriya, ƙasan Isra'ila suka sa shi a gaba, inda suka yanki Golan Heights da wani yanki a ƙasan Siriya saboda su mallake shi. Kuma suna ƙoƙarin su ga cewa sun kare 'yan addinin Druze da ke ƙasan Siriya. Waƴansu mutane ne wanda suke kama da Yahudawa, addinin su kusan kama, amma ba Yahudawa ba ne, amma suna kama da Yahudawa. Suna nan da yawa a gidan soja a ƙasan Isra'ila da kuma police na Isra'ila. Duka suna nan 'yan Druze. Mutane ne suna barin gemu amma da gashin baki. Al'adarsu da komai da komansu iri ɗaya da Yahudawa. Kuma suna goyon bayan Yahudawa, kuma akwai amana da tsakaninsu da Yahudawa, shi yasa Yahudawa suke kare su. To suna nan a ƙasan Siriya, sun kai kusan mujallar 500,000, suna yankin kudancin Siriya, inda Isra'ila ta je ta sa sansanin sojansu a Siriya saboda kare waƴannan mutane 'yan addinin Druze. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya.